To bayan an sha labaran duniya, cikin rahotanni za a ji martani da wasu 'yan jamhuriyar Nijar ke yi game da ziyarar da tawagar gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Firaminista Lamine Zeine suka kai zuwa wasu ƙasashen ƙetare da nufin nema wa ƙasar hanyoyin rage raɗaɗin takunkuman tattalin arziki da aka kakaba mata, inda wasu ke ganin yawo ne kawai na biredi.
Sunan shi jirgi daɗi ko kuma dai yawon tabaraɗa, amma ba don Nijar ta amfana da wani abu ba. Ba ni tammaha Rasha ko Iran ko Turkiya ko wata Sabiya za su yi mu waɗannan mutane maganin matsalar da ƙasashe irin su tarayyar Najeriya, Benin, Senegal, Afirka da dai sauransu ba su yi musu maganin.
To za a ji ƙarin bayani akan wannan da ma wasu batutuwa, musamman sahalaya kuma yafewa masu buƙata ta musamman kuɗin biyan jarrabawar JAMB a Najeriya. Da ƙarin wasu, amma yanzu ga Musa Tijjani Ahmad da labarai.
DW labarun duniya.
Masana'antun Jamus na fuskantar koma bayan tattalin arziki. Shugaban ƙasar Ukraine ya jaddada buƙatar shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. A karon farko tun bayan juyin mulki, Nijar ta fara ziyarar ƙulla ƙawance da manyan ƙasashen waje. Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya isa birnin Moscow na ƙasar Rasha a wata ziyara ta yaukaka dangantaka da Rasha, kamar yadda jaridar Izvestia ta rawaito. Ana sa ran ziyarar za ta mayar da hankali kan ɓangaren tsaro da bunƙasa harkar noma da kuma batun makamashi da yawancin ƙasashen duniya ke baza komarsu a nahiyar Afirka. Jamhuriyar Nijar dai ta kasance ƙasar da kowa ke muradin mu'amala da ita a yankin Sahel, ta la'akari da arzikin ma'adanan uranium da kuma kasancewa mashigin murƙushe mayaƙan da ke ikirarin jihadi, musamman ƙasashen Amurka da China da Rasha har ma da ƙasashen Turai. Yayin da ministan harkokin wajen Saudiya ya caccaki Isra'ila taron tattalin arziki na duniya wato Davos da cewa tana jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin hatsari. Shi kuwa ministan ko kuma shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya jaddada buƙatar shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. Zelensky ya sanar da sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg cewar yana buƙatar ƙungiyar ta gaggauta ɗaukar mataki a wannan shekara na matso da muradun Ukraine shiga ƙungiyar. Ya kuma bayyana halin da ƙasar ke ciki a yaƙin da suke fafatawa da Rasha, tare da buƙatar ƙarin tallafin kayayyakin yaƙin soji ga Ukraine ɗin, musamman domin mai da martani kan hare-haren Rasha ta sama a wasu sassan ƙasar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Yayin da ake hasashen tattalin arzikin duniya zai bunƙasa da kaso 2.9% a wannan shekara ta 2024, gamayyar ƙungiyoyin masana'antun ƙasar Jamus na fargabar faduwar tattalin arziki da ƙasa da kaso 3% a bana. A cewar shugaban masu masana'antun Siegfried Ruzwam, tattalin arzikin Jamus ya tsaya cak, ƙasar na sake samun koma bayan tattalin arzikin ƙasashe wato tsakanin ƙasashe masu ƙarfin masana'antu. Babu wani fata kan bunƙasar masana'antu a ƙasar ta Jamus a wannan shekara ta 2024. Ruzwam ya kuma buƙaci ministan tattalin arzikin Jamus da ya yi duk mai yiwuwa wajen ganin an samar da sabon tsarin tafiyar da makamashi don bunƙasa masana'antu a ƙasar ta Jamus. Jagoran addinin Musulunci a Iran Ayatollah Khamenei ya jinjina wa mayaƙan Houthi a Yaman bayan wani harin rokoki da suka kai a matsayin martanin goyon baya ga Falasɗinawa. A cewar jagoran addinin mayaƙan na Ansarullah, kamar yadda ake yi wa 'yan Huti laƙabi, sun taka rawar gani kamar yadda kamfanin dallancin labarai na Iran ya rawaito. Khamenei ya kuma jaddada cewar yana da yaƙinin samun nasara kasancewar mayaƙan na Huti sun shiga wannan yaƙi. Mayakan na Huti na ci gaba da kaiwa jiragen ruwa farmaki da galibin su ke da kaya a tekun Bahar Rum, bisa zargin cewa Isra'ila na da alaƙa da jiragen da ke kai komo a yankin. To iya ƙarshen zagaye na farko kenan na labaran duniya, gare ka Muttaka Ahiwa.
To a gaida Musa Tijjani Ahmad wanda ya fassara ya kuma gabatar da labaran na duniya.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yanzu za a ji cewa Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana ƙasar Cape Verde a Matsayin ƙasar da ta kammala kawar da zazzaɓin cizon sauro ɗungurungum a duniya, musamman ma cutar da take ta'adi a ƙasashen Afirka. A ɓangaren shirye-shirye muna tafi da shirin Duniya Mai Yayi da kuma Lafiya Jari. Can mu kawo wasiƙu da ma ra'ayoyin da wasunku ka iya bayyanawa game da rahotannin da muke watsawa yanzu. Amma da farko bari mu fara da batun da ya shafi siyasar Jamhuriyar Nijar, inda kamar yadda aka ji a labaran duniya, Jamhuriyar Nijar ɗin shugaban gwamnatin ƙasar Malam Lamine Zeine ya jagoranci wata tawagar ministoci zuwa ƙasashen Rasha da Turkiya da Iran da kuma ƙasar Sabiya. Wanda da ya ziyara ce da ke zuwa a daidai lokacin da Nijar ɗin ke neman hanyoyin rage wa kanta raɗaɗin takunkumin tattalin arziki da ƙasashen duniya suka ƙaƙaba mata tun bayan juyin mulki, da kuma buɗe sabon babin hulɗa da wasu manyan ƙasashe na duniya bayan raba gari da Faransa da kuma rage hulɗa da nahiyar Turai. Wakilinmu a Yamai Gazali Abdu Tasawa ya jiyo mana ta bakin masana ilimin tattalin arziki da na tsaro akan yadda suke kallon ziyarar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tawagar da shugaban gwamnatin mulkin riƙon ƙwaryar ƙasar ta Nijar Malam Lamine Zeine ya jagoranta zuwa ƙasashen na Rasha, Turkiyya, Iran da Sabiya ta ƙunshi ministoci guda shida da suka haɗa da ministan tsaro da na man fetur da na noma da kuma na kasuwanci. A hukumance dai gwamnatin ƙasar ta Nijar bata bayyana makasudin wannan ziyara ba, amma kuma tuni wasu masana suka soma hasashe a kai. Malam Isufu Kado masani ne a fannin tattalin arziki a ƙasar ta Nijar.
Wannan hulɗar da za mu yi tsakaninmu da Rasha da Turkiya da Iran, duka waɗannan ƙasashe su ba su damu da wani takunkumin sai da yawo ko wani imuwa. Ƙasashe ne masu hannu da shuni, kuma ƙasashe ne wanda ba a kama garaje su, ba su yarda ba da abin da Faranshi da Amerika suke na suna yi cikin ƙasashe masu tasowa. In muka yi alaƙa da su, tun da mu muna da abin sai da fetur ɗinmu da uranium kinmu da zinariyanmu da lithium kinmu, in ana sayan su bisa gaskiya, za mu hita cikin matsalar da muke ciki.
Wasu manazarta na ganin batun hulɗar tsaro shine zai kasance a sahun gabar ajandar wannan ziyara. Malam Alkasum Abdurrahman mai sharhi ne kan harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar da ma a yankin Sahel baki ɗaya.
Ka ɗauka Rasha, abubuwan da suka shahi ko da jirage samfarin helicopter, an gani can baya wasu shekaru ƙasar ta saye gare ta. To kuma tana da ƙarfi ƙwarai abin da ya shahi manyan motoci na yaƙi na silki. Ita Turkiya ka ga musamman wa'annan kuramen jirage nata da aka sau aka riƙa amfani da su, an ga muhimmancin su. Kuma Iran ita da kanta ta yi nisa bisa abin da ya shahi makamai wanda ake iya jewa na nesa ko artillery.
Sai dai Alhaji Yakubu Dan Maradi, shugaban babbar ƙungiyar 'yan kasuwa masu shigo da kaya da ƙetare ta Siyan, cewa ya lalle akwai buƙatar Nijar a yau ta faɗaɗa hulɗarta da waɗannan sabbin ƙasashe na duniya, amma dole za a koma hulɗa da abokanin hulɗar mu na gado idan komi ya je daidai a nan gaba.
Wato shi wannan takunkumi, Alhaji Gazali, ai kariya zai yi, kuma siyasa ce, siyasa tahiya za ta yi ta ƙyale waɗannan ƙasashen. Dole su waɗannan abokanmu na hulɗa na gargajiya kamar Amerika, Faransa da sauran ƙasashe na Afirka, Cote d'Ivoire, Nigeria, su Ghana, sai an yi hulɗa tare. Amma Allah ya sa mun samu wata dama da za mu haɗaɗa kuma hulɗar mu da waɗannan sabbin ƙasashen wanda ba sai mun dogara da kaman ƙasar Faransa.
Sai dai wasu masu adawa da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar na ganin buɗe sabon babin hulɗa da waɗannan ƙasashe ba zai magance matsalolin da Nijar ta shiga ba, musamman tun bayan juyin mulki. Malam Muhammadu Abdulkader mai lakabin Mai Dalili na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Wannan zagaye da Lamine Zeine da wasu daga cikin makarabban shi suke nan suna yi, mu a wurinmu sunan shi jirgi daɗi ko kuma dai yawon tabarada, amma ba dan Nijar ta amfana da wani abu ba. Saboda ba ni tammaha Rasha ko Iran ko Turkiya ko wata Sabiya za su yi mu waɗannan mutane maganin matsalar da ƙasashe irin su tarayyar Najeriya, Benin, Senegal, Afirka da dai sauransu ba su yi musu maganin.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zara ido su ga sakamakon da wannan ziyara ta shugaban gwamnatin Nijar za ta bayar wajen taimakawa ƙasar ga fita daga matsalolin da take fuskanta, musamman a sakamakon takunkumin tattalin arziki da ƙasashen duniya suka saka mata tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga Nijar ɗin sai kuma mu je Najeriya, inda masu buƙata ta musamman a jihohin Katsina da Zamfara da ke arewacin Najeriya Ke martani kan matakin hukumar da ke shirya jarrabawar shiga jami'o'i ta ƙasar, wato JAMB, inda tafi da sanarwar da ke nuna cewa ta yafe wa ɗalibai masu buƙata ta musamman kuɗin sayan fam, wato takardar neman wato shiga jami'ar kuma jami'o'in na wannan zangon karatu na shekarar 2024 gami da 25. Wannan dai shine karon farko da hukumomin Najeriya suka ɗau irin wannan mataki, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana.
Magatakardar hukumar ta JAMB, Farfesa Ishaq Oloyede ne ya tabbatar da yi musu rijistar zana jarabawar kyauta a wata sanarwa. Haka kuma sanarwar ta ce za a samar musu da littattafan karatu da suka shafi jarabawar, kuma za a karanta su a naɗe su a faifan murya don rabawa ga ɓangaren makafi, kuma duk kyauta. Matakin hukumar ya zo kan kari a cewar Lawal Jibril, shugaban makarantar sakandaren masu buƙata ta musamman ɓangaren makafi a jihar Katsina.
To lillahi wa rasuli, wannan ƙwarin gwiwa ne a ƙara masu, tunda da abin da zaka sa kuɗi ka saya, sai aka ce za a baka kyauta. To jajircewar da yaran nan za su yi su yi karatunsu na sakandare, to in suka gama ba su da madogara, to abin zai zama masu kaman ƙurji ne ya yi ruwa ba a huda ba. To amma kasantuwar wannan damar na ita wannan samun gurbin karatun shiga jami'a, to yana taimaka ma yaran na farko su zama masu amfani ma kawunansu, na biyu su zama masu amfani ga society din da suka samu kansu, kuma su zama abin kwatance ga waɗanda suke bisa titi suna bara, ya zama cewa su riƙa kyamata abin da kansu, suna dawowa suna bin turba ta gaskiya, ta nema ma kai abin yi, turba ta gwada cewa ina iyawa, turba ta gwada nakasa ba kasawa bace ba.
To koyaya ɗaliban masu buƙata ta musamman suka ji gaba da wannan mataki na basu damar zana jarabawar JAMB kyauta? Ga wasu da ke shekarar ƙarshe a makarantun sakandare.
Ni sunana Aliyu Abubakar Danja. Gaskiya wannan abu ne mai kyau, wanda dama abu ne da aka daɗe ana nema, to kuma gashi Allah ya samu. Muna cikakkiyar godiya akan hakan. Muna fata wannan abu ya ɗaure domin zai yi motivating din duk wani mai buƙata ta musamman yanda zai je ya karatu ba tare da wani tunani ba.
Sunana Hafsat Abubakar. Actually, mun gode sosai saboda wayansu mu ba su da kuɗin da za su rubuta wa JAMB, shi yasa ba su rubuta JAMB.
Gaskiya musamman mu mata, saboda iyayenmu ba sa da ƙarfin biya mana ko da mun ci wannan jarabawa, saboda ba ma da JAMB, ba ma da halin wucewa. Su amma wannan abu da aka yi, Allah ya sa ya ɗore, muna fata Allah ya tabbatar da alkhairi.
Sai dai shi ma wani ɗalibi mai buƙata ta musamman, Musa Isa, ya ce ɗaliban masu buƙata ta musamman kada su sakankance dan an ce jarabawar kyauta ce, ya kamata su dage damtse.
Kawai abin da zan ce nan, ina so in yi kira ga 'yan uwanmu blind din da aka taimaka mu, da Allah kar mu samu ga mun samu dama ko a ce free ne mu zauna gida, ba za mu JAMB ba, za mu karatu ba, sai mu ce ai JAMB din is for free kawai, yana da iko kawai, tunda ba kuɗin ba ne mu zauna mu yi abin. Ya kamata mu tashi domin mu samu mu zama wani abu ma don mu taimaka ma 'yan uwanmu masu matsala ta musamman.
Mafi akasarin masu buƙata ta musamman a Najeriya na fatan wannan fara kyautata musu da aka yi ta ɗore.
Sunana Ahmed Musa Mashi, shugaban ƙungiyar makafi ta ƙasa reshen jihar Katsina.
Wannan kyauta da hukumar JAMB ta ɗauka, to ya ta ɗauka cewa ya zama dindindin ka ɗauke shi, ko a ce gwaji ko ɗan lokuta a bari. Wannan shi ne fatanmu da bukatanmu.
Sai dai wani binciken masana ya nuna bai wuce kashi 10% ba na ɗalibai masu buƙata ta musamman da ke samun damar wucewa karatun gaba da sakandare a jihohin Katsina da Zamfara, saboda yadda kayan karatunsu ke da tsada da kuma gaza iya biyan kuɗaɗen zana jarabawa. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To a Najeriya, hukumar ta shirya jarraba shiga manyan makarantun ƙasar ta sake nanata ƙudurinta na ganin an samu ɗalibai masu hazaƙa daga faɗin Najeriya bayan ƙorafe-ƙorafe da aka samu na jabun takardun kammala jami'a, musamman waɗanda ke samuwa daga ƙasashen ƙetare. Shugaban hukumar, Farfesa Ishaq Olarewaju Oloyede, shine ya faɗi haka a birnin Lagos, a cewar wannan rahoto da Mansur Bala Bello ya aiko mana daga Lagos.
Ita dai hukumar ta JAMB an kafa ta ne tun zamanin mulkin soja a ranar 13 ga watan Fabrairu na 1978 da nufin tantance ɗalibai shiga jami'o'i a faɗin ƙasar nan. To sai dai bincike ya nuna cewa yawancin iyaye ba sa lale marhabin da wannan hukuma bisa yadda yara ke faɗuwa domin shiga makarantun, wanda hakan akan alakanta hakan da siyasar ƙasar. Ko da a baya-bayan nan kuwa sai da aka sami wasu sun kammala karatun digiri cikin watanni 6 maimakon akalla shekara 3 zuwa 4 ko fiye da haka.
Profesa Olanrewaju dai ya sake tabbatar da cewa babu karatu ga duk yaron da ya gaza samun ka'ida da aka gindaya daga hukumar ta JAMB.
No admission, no direct entry admission without clearance from the universities.
Babu samun gurbi ga duk masu neman karatu a Najeriya har sai an samu amincewa daga bayanai da jami'ar ta miƙawa hukumar ta JAMB, kuma dole ne jami'a ta miƙa bayanai a rubuce ga hukumar ga kuma ga duk waɗanda suka samu takardun shaidar kammala wannan makaranta.
Acknowledge the ownership of the certificate.
Profesan dai na cewa yawancin iyaye da yaran kan yi korafin cewa sun sha ɗaukar jarrabawar ta JAMB amma ba nasara. Na tambayi Dr. Aliyu Sani Shawai Dawakin Tofa, malami a jami'ar Dutsen Ma, kan ƙoƙarin na JAMB domin dakushe irin wannan ta'asa.
Za a iya cewa takan taimaka, amma dai asali ba ita bace, saboda akwai wasu jaraba da muke na post UME a jami'a, sai mutum ya zo ci JAMB 500, amma sai ya ta sai ya faɗi, bai cancanta shiga jami'a ba. Sai dai Najeriya ta ce ka'ida ne ba shiga jami'a ba sai an yi JAMB, sai kuma a turo su, kuma sai mu ƙara musu screening, muka musu screening based on jarabawa da suka ci, sai mu ce to wannan ya cancanta shiga jami'a.
Yanzu menene kake ganin cewa shine mafita ta inda za a yi saisaita neman ilimi na jami'a ya kasance yaro ya san me yake yi?
Na'am, abin da ya kamata shine wato ya kasance yaro in ma ba a nan ƙasa ya ba, a yi certifying, abin da ake cewa verification, a tabbatar da jami'a. To gwamnati sai ta bani din wannan jami'o'in, to duk wanda ya certificate ba jami'a a Najeriya ba, sai a certifying, tabbatar ya ingancin jami'ar take. One kenan. A cikin gida kuma daman process ne, duk wanda ya kawo certificate sai an je an bi jami'a an tabbatar yayi karatun.
Bincike ya nuna cewa dole ne a ɗauki matakin inganta fannin ilimi a ƙasar Najeriya wanda ke buƙatar duka irin na mata. Daga Lagos, Mansur Bala Bello, DW Hausa.
To madalla, gaba kaɗan za mu dubi abin da ya shafi lafiya, amma kafin nan ga wannan sanarwa.
A ci gaba da gabatar da tarihin lamuran da suka faru a nahiyar Afirka.
Muna tafa da bayanai game da tasirin mulkin mallaka na Jamus a nahiyar.
DW za ta gabatar da waiwaye kan mulkin mallakar Jamus a nahiyar Afirka.
Sai a biyo mu a shirye-shiryen DW na rediyo a ranakun Alhamis da Lahadi.
Za mu wallafa muku rahotanni da fayafayen bidiyo na waiwaye kan mulkin mallakar Jamus a shafinmu na intanet.
To madalla, da fatan za a ci gaba da kasancewa da DW domin jin waɗannan kuma wannan shirye-shirye. Wannan shiri na waiwayen tarihi da kuma sauran shirye-shiryenmu. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana ƙasar Cape Verde a matsayin ƙasar da ta kammala kawar da zazzaɓin cizon sauro ɗungurungum a doron ƙasa, inda ta zama ƙasa ta uku da suka ta shiga cikin jerin ƙasashe uku da suka kafa tarihi na kakaɓe cutar a nahiyar Afirka, bayan Mauritius a shekara ta 1973 da kuma Algeria a shekarar 2019. Ƙasar Cape Verde wani ƙaramin tsibiri ne a yankin Afirka ta Yamma mai mutane kusan 600,000. Ya kuma saka ɗambar yaƙi da zazzaɓin cizon sauron kenan a cikin tsarin gudanar da harkokin lafiya a ƙasar tun a shekara ta 2007. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya yi mana nazari akan yadda wannan tsibirin ya cimma wannan gagarumar nasara cikin wannan rahoton.
Wannan ƙoƙari da Cape Verde ta yi ya kai ta ga shiga jerin ƙasashe 43 da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta baiwa kambun kakkaɓe cutar malaria baki ɗaya a duniya, musamman a yankunan Santiago da Boa Vista da a shekarar 2017 aka kawo ƙarshen cutar a ƙasar. Wannan ta sa shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus taya su murnar kafa tarihi.
From now on, we will speak about malaria in Cabo Verde in the past tense.
Ya ce daga yanzu batun malaria a Cape Verde ya zama tarihi, don haka ina miƙa saƙon taya murna ga gwamnatin ƙasar da al'ummar ƙasar da abokan hulɗarta da kuma jami'an lafiya bisa cimma wannan gagarumin ƙuduri mai matuƙar tarihi wanda ya zo a daidai lokacin da ƙasar ke murna bikin ranar demokuraɗiyyarta. Ina da yaƙinin cewa wannan lamari zai ci gaba da zama mafi alfahari a cikin muradan da ƙasar ta cimma, tamkar lokacin samun 'yancin kai da kuma demokuraɗiyya. Cape Verde ta shafe tsawon shekaru tana ƙoƙarin inganta sha'anin kiwon lafiya a ƙasar, kama daga fannin gwaje-gwaje, Da samar da ingantattun magungunan malaria. Aikin bai tsaya ga 'yan ƙasar kaɗai ba, har ma da matafiya da masu yawon buɗe ido, don baiwa mutanen da ke zauna ƙasashen da ba su da cutar damar ziyartar ƙasar cikin kwanciyar hankali. Kamar yadda Firaministan ƙasar Jose Ulisses da Pina Correia e Silva ya yi ƙarin haske.
Este é um momento histórico que estamos.
Ya ce muna cikin yanayin murna da cimma wannan tarihi mai matuƙar muhimmanci da ya shafi ingancin kiwon lafiyar Cape Verde da kuma kankaro mutuncin ƙasar a idon duniya. Ga wannan ƙasa da ke tunƙaho da masu zuwa yawon buɗe ido wajen samun kuɗaɗen shiga, hakika kawar da malaria tamkar kawar da wani tarnaƙi ne da ke yi wa tafiya da baibayi. Wannan wani mataki ne na ƙara ƙarfafa ƙwarin gwiwa.
E reforço da confiança sanitária.
Ƙasashen duniya dai na ci gaba da jinjina wa Cape Verde da al'ummarta bisa wannan matsayi da ta kai na ganin ta kyautata rayuwar kowa.
Abdulkarim Muhammad Abdulkarim kenan da rahoton da ya haɗa mana, wanda da haka muka zo ƙarshen jerin rahotannin da muka tsara kawo muku a wannan lokaci. Gaba kaɗan za mu je ga fagenmu na shirye-shirye.